Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Nasrin wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ko da suka iso Kano, motar kamfanin sa Amir ne ya zo ɗaukar su zuwa unguwar Nasarawa GRA inda za su zauna. Gida ne medium mai ɗauke da ɗakunan bacci guda biyu, kowanne da ban ɗaki a ciki, da falo haɗe da kicin da kuma store a gefe. Masha Allah, Amir ke faɗi saboda yadda sa'an ta Ayusha suka gyara gidan sosai. Ɗakin ta ya nuna mata, shi ma ya shiga nasa, kowa ya watsa ruwa, suka sauya kaya mara nauyi. Sannan suka ci abinci da matar Ibrahim, friend ɗin shi wanda ta kawo musu. Yinin ranar suna ta baƙi sosai, wanda da yawan su ma'aikatan sa Amir ne suke zuwa taya shi murna har zuwa yamma. Sannan ya ɗan fita waje. Lokacin da ta ɗan samu damar ganin ko ina da kyau, tana murmushi domin ta san Daddy ya kashe kuɗi sosai akan furniture ɗin da aka zuba mata. Ga kitchen electronic kala-kala an zuba mata. Ƙara share gidan ta yi, ta gyara, sannan ta watsa ruwa. Tana fitowa daga ban ɗaki wayar Jawahir ta shigo, suka gaisa. Nan take tambayar ta yaya amarci. Banza ta yi da ita, ta canja topic, suka ci gaba da hira har Amir ya shigo da sallama. Kamshi da sanyin AC ne ya karaɗe ko ina, a nutse ta tarbe shi tare da amsar ledar da ke hannunsa. Ya rungumo ta gefen damansa tare da bata light kiss a goshi, suka isa ɗaki, ta taya shi rage kayan jikinsa, ya shiga ban ɗaki. A gurguje watsa ruwa saboda an fara kiran sallar magariba, ya fito zuwa masallaci. Ita ma sallar ta gabatar, tana zaune a wurin tana lazumi har aka kira sallar isha'i, sannan ta gabatar haɗi da shafa'i da wutari. Ko da ya shigo tana sallah, ya zauna a falo tare da kunna TV yana kallon Islam Channel. Alamar tsayuwar mota ya ji a compound ɗin gidan, wanda ya san cewa Ibrahim ne ya kawo musu abincin dare tare da matarsa Ummul Khairi. Da fara'a ya tarbe su, lokacin Nasirin ta fito cikin wani riga da skirt, sai kuma hijabi baki da ta sanya a jikinta. Cikin sakin fuska suka gaisa da su Ibrahim, suna ta yi wa Amir tsiya wai yayi aure sun huta, kullum a gidansa yake zuwa cin abinci. Ibrahim ya ce, "Ai baki huta ba, tunda kin ɗaukar wa kanki, sai kin bashi na sati ɗaya kafin ya fara cin na amarya." Basu wani jima ba suka tafi. Nasirin dama ba gwanar cin abinci mai nauyi bace da daddare. Amir kawai ta zubawa tare da feeding ɗin shi. Ya ci ya ƙoshi, sannan ya bata umarni ta ɗauko ledar da ya dawo da shi ɗazu. Gasasshen kaza ne wanda ya ji kabeji, cucumber da kuma Irish, sai Hollandia yogurt. Matsa mata yayi sai ta ci abincin nan. Haka kuwa ta ci ba don ranta na so ba, sannan kowanne ya yi wanka tare da yin brush. Ya umarce ta da su gabatar da sallar nafila raka'a biyu na nuna godiyarsu ga Ubangiji. Bayan sun idar ne ya rufe ƙofar, ita kam already ta gama shiryawa cikin silky half gown ɗinta. Ta feshe jikinta da turarruka kala-kala, ta haye gado tare da shafa addu'ar bacci. Sai gashi ya shigo sanye da kayan baccinsa, sai tashin kamshi yake yi. Ya hayo gadon tare da kashe musu wuta, nan salon wasan ya sauya. Da safe Nasirin ce sanye cikin wani bakin lace mai zanen jaja-jaja. Sai yare da sarƙa da ta saka na fashion, sai tashin kamshi take yi. Tana takawa a hankali, alamar jiya da daddare komai ya wakana. Goga Amir zaune yake a saman dining, ya haɗu cikin farar t-shirt da kuma blue jeans. Yana hango ta ya miƙe da sauri ya rungumo ta tare da faɗaɗa murmushinsa. Ya zaunar da ita a gefensa, sai noƙe kai take yi saboda kunyarsa. Shine yayi serving ɗinsu breakfast ɗin da aka kawo musu. Yana feeding ɗinta har suka kammala, sannan ta haɗa kayan zuwa kicin, suka dawo falo suka zauna. Yana sanya mata albarka tare da fatan Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Tun daga ranar suke rayuwarsu cike da jin daɗi, saboda har Nasirin ta fara girki, Amir ya koma bakin aikinsa. Kullum tana makale a waya tare da momin Amir, haka gida ma tana waya da su kowane lokaci. Amir ya kai ta har gidan Ibrahim, ta wuna gurin Ummul Khairi. Ya zaga da ita ta ga gari sosai, har kamfanin sai da ya kai ta ta ga wuri. Tun daga lokacin suke mutunci sosai da Ummul Khairi, saboda ta girma Nasirin nesa ba kusa ba, komai take so tana mata, suna shawara da juna. Babbar matsalar Amir bakin kishin tsiya, shine matsalar da ta fara fuskanta a gidan aurenta. Baya bari ta je gidan kowa, kuma baya bari a zo wurinta. Duk da matan abokanansa na ƙoƙarin kawo mata ziyara, amma Fafur ya hana ta zuwa gidan kowa. Idan ma fita ne tare suke fita, sai ta zumbala hijabi har ƙasa. Idan kuma kasuwa ne shi ke zuwa. Bai taɓa zuwa kasuwa ba, ko da wani abu take buƙata sai dai ta rubuta ya siyo mata. Tun abin baya damunta har ta zaunar da shi Suka yi magana ta fahimta, abinka da mai zuciya nan da nan ya hauta da faɗa. Ranar kowa ɗakinsa ya kwana. Kusan kwanaki 2 kenan ana abu ɗaya, saboda maganar da bai kai ya kawo ba, ya ɗauki zafi da ita sosai, wai ta raina masa hankali. Yana mijinta zai saka mata doka amma ta nuna masa hakan ba daidai ba ne. Saukar da kai ta yi ta bashi haƙuri, sannan aka koma normal. Lokacin da sunayensu ya fito na zuwa sabis, Amir ya shafa wa idonsa kwalli ya ce bai san wannan ba, ba zai taɓa bari matarsa ta shiga camp ba. Tun tana ɗauka da wasa yake har lokaci ya fara ƙurewa, ta sake tunkararsa da maganar, ya ci mata mutunci son ransa. Wai ba zai amince matarsa ta yi cuɗanya da wasu maza ba. Ta rasa mafita, dole Jawahir ta kira, shine ta bata shawara ta gaya wa mominsa kawai, idan ba haka ba ko za ta yi bi babu. Bata bata lokaci ba ta kira momi tana kuka ta sanar da ita. Hakuri ta bata akan za ta shigo kanan gobe a yi ta ta ƙare. A ranar momin ta yi masa magana a waya. Ai kuwa akan Nasirin ya huce haushi, ya ƙi cin abincin rana da na dare. Kuma sai bayan ƙarfe 12 sannan ya dawo gida. Abin da bai taɓa yi ba kenan tun da suka yi aure. Da ta yi magana ya yi kicin kicin da faɗa kamar zai dake ta. Haka dai suka kwana kowa da abin da ke ransa. Amir kishi ke a zazzalarsa, ya tsani kowa ya kalli matarsa. Ballantana har kai ga magana ko kuma aiki a wuri ɗaya. Ita kuma Nasirin gani take yi dama can Amir ba son ta yake yi ba. Momi ce ta cusa masa ita. Yanzu ya mallaki jikinta sai wulaƙanta ta yake yi, baya son ci gabanta. Tunda safe ta gyara gidan ta haɗa breakfast, amma ko kallo bata ishe shi ba, ya fita yawonsa. Har momi ta iso bai dawo gidan ba. Shiru shiru sai misalin ƙarfe 11 na dare sannan ya dawo. Abin mamaki momi ya gani zaune tana jiran dawowarsa, nan ta haushi da zagi da faɗa da cin mutunci. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, kuma ta sanar da shi cewa idan har ya ci amanar Nasirin to ba ta yafe masa ba. Dalili da me zai fita tun safe sai dare, ko ya fara neman matan banza ne bata sani ba. Wallahi tana bashi umarni da ya bar Nasirin ta tafi camp, idan ba haka ba za ta yi mugun saba masa. Nan ya sauke kai yana bata haƙuri da alƙawarin zai gyara, kuma shi baya bin matan kowa. Yana ta bawa momi haƙuri har ta sako. Uwa da ɗa sai Allah, nan suka sha hirarsu. Nasirin kam ta shige ɗakinta tare da shirin bacci ta haye gado. Har ta fara bacci momi ta shigo ta kore ta ɗakin Amir. Dama sun yi misin juna, babu ɓata lokaci kuwa suka raya wannan dare. Momi bata bar garin Kano ba sai da ta tabbatar Nasirin sun gama dukkan wani training har an yi posting ɗinsu. Momi ta shiga ta fita aka ajiye Nasirin a Unity Bank da yake ba shi da nisa da inda suke. Nasiha mai ratsa jiki momi ta yi musu, ta cika Nasirin da abin arziki kafin ta tafi. Ranar wata Litinin da za ta fara fita banki, ta shirya cikin uniform ɗinsu na youth service, ta ɗaura hijabinta har ƙasa. Dama tuntuni ta haɗa breakfast yana saman dining, amma ko da ta fito Amir ya bar gidan. Dama tun jiya da daddare da ta sanar da shi yau za ta fara fita, ta ga yadda ya canja fuska, haka suka kwana. Ita kam wallahi ta gaji da iskancinsa, a ce tun bayan sati ɗaya na amarci bata sake samun kwanciyar hankali ba, yau ya kirkiro wannan, gobe ya kirkiro wancan. Gaskiya abin ya fara isar ta, wallahi ta gaji da rashin mutuncin Amir. Ita ba haka ta taso ta ga ana yi a gidansu ba. Daddy ya ba wa su anti privilege, kowa na abin da take so. Wallahi ita da ta san haka auren yake da bata ma yi shi ba. Tsaki ta ja da ta ga wankin hula na neman kai ta dare. Bata ma tsaya yin breakfast ɗin ba ta rufe gidan. A daidaita ta nema wanda zai kai ta har Unity Bank ɗin. Ko da ta je sauran 'yan uwanta har sun kama aiki. Manaja ya nuna mata wurin da za ta fara aiki ta zauna. Ranar bata wani gane komai ba, ga kuma yunwa ga tunani, duka kwakwalwarta ta cunkushe. Har zuwa ƙarfe 2 da suka fito sallah da cin abinci. Tunda sai ƙarfe 4 ne za su tashi. Wata abokiyar aikinta ce ta nuna mata wurin sallah. Bayan sun idar ta fito da abinci ta yi wa Nasirin ɗin ta yi, amma ta ƙi ci. Har suka gama suka koma bakin aiki. Ta kira wayar Amir ya ƙi ɗagawa, ta tura masa saƙo. Tun da ƙarfe 4 yake tashi daga aiki, wai ya biyo ya tafi da ita gida, amma babu reply. Da aka tashi tana nan tsaye a Bank Road, amma bata samu abin hawa ba saboda bata son hawa a caɓa. Sai ga wannan abokiyar aikin nata da suka yi sallah tare da mijinta ya zo ɗaukar ta. Nan take tambayar Nasirin ɗin ina za ta tafi, ta ce nan GRA ne babu nisa. Ta ce ai su ma a can suke, idan babu damuwa ta shiga su ajiye ta mana. Ba ta da wani option saboda tana son isa gida da wuri ta yi abinci. Haka ta shiga, a daidai bakin gate ɗin gidan suka ajiye ta, ta yi musu godiya. Tana shiga ta ci karo da Amir a compound ɗin gidan yana ta kallon zargi da tuhuma. Ya ce, "Uban wane ne ya baki izinin fita? Su wane ne suka sauke ki yanzu?" Bai tsaya jin wani bayani ba ya finciko ta ya ce, "Kin fara wuce limit ɗinki, zan koya miki hankali wallahi." Ya faɗa yana zaro mata idanu. Ya ce, "Ki fita ba da izinin mijinki ba, sannan kuma ki dawo a motar wasu maza? Ban ga laifinki ba, rashin tarbiyya ne ke ɗawainiya da ke. Daga yau ba za ki sake fita aikin ba, kuma duk wanda za ki faɗawa ki faɗawa, ba zan lamunta ba."
Ta ce, "Amir, ya ishe ka haka. Wallahi ko makaho ne ya laluba ya san na ƙwarai." Mari ya sauke mata a kumatunta ya ce, "Na faɗa, daga yau ba za ki sake fita aiki ba, ki yi abin da zaki." Ta ce, "Babu abin da zan yi, Amir, amma aiki kan babu fashi." Ya ce, "Haka kika ce ko? Sai ki zaɓa tsakanin auren naki da aikin." Ta ce, "Amir, me kake nufi da hakan?" Ya ce, "Abin da kunnen ki ya jiye miki mana. Idan aure kike so, daga yau ba za ki sake fita ba. Idan kuma aikin kike so, ki tattara ki tafi inda kika fito." Zuciyarta ta ƙeƙashe, ba ta jin za ta sake zubarwa da Amir hawaye. Tun tana gidan iyayenta yake sa ta zub da hawaye. Yanzu an yi aure ma bata huta ba. Lokaci yayi da ya kamata ta nuna masa true color ɗinta. Ta ce, "Amir, na yi regretting ɗin aurenka saboda na ɓata lokaci na a kanka, na ɗauka kai na ƙwarai ne, ashe ba haka ba ne. Wallahi baka cancanci na zauna da kai ba, Amir. Allah ya tsine wa ranar da na san ka, Amir." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta shiga ɗaki a guje, ta ɗauki handbag ɗinta, ta zuba kuɗin da mominta ta bata, sai ta ɗauki ATM ɗinta da wayarta ta fito, ko kallon inda yake bata sake yi ba, ta fita waje. Shi kam koge zau, domin shaidan ya riga da ya raya masa shine mai gaskiya, kada ya bata chance ɗin da za ta raina shi. Tafiya take yi a hankali tana sharar kwalla, ta rasa ta inda za ta fara saboda bata isa ta nufi Mina ba, saboda Daddy ya gargaɗe ta da babbar murya, idan ta shiga gidan nan ta shiga kenan mutuka raba. Kuma ba ta da burin ƙara haɗa idanu da kowa na Amir, don haka ba za ta nufi gurin mominsa ba. Tunani take ta yi a cikin ranta, ga yunwa na cin hanjin cikinta kamar me. Murmushi ta yi saboda mafitar da ta sama wa kanta. A daidaita ta samu, ya ce, "Malama, ina zuwa?" Ta ce, "Babbar tasha, inda zan samu motar zuwa Yola." Ya ce, "Ai ba lallai sai tasha ba. Akwai wurin da za a samu nan da nan." Da yake ba sanin ko ina ta yi ba, ta ce masa, "To malam, muje." Shiru ta yi tana nazarin abin da ya kamata ta yi. Tafiya suka yi mai tsayi sannan suka kai inda ya ce shine ya nema mata ƙaramar mota mai zuwa Yola. Ta bashi ₦500, yana ta faman godiya. Motar duka maza ne a gidan baya, ta biya kuɗin gaba aka kama hanya har aka kira sallar magariba. Suka tsaya a wani gefe, dama bata sauya kaya ba, uniform ne a jikinta, sai hijabin nan babba, haka ta gabatar da sallah a wurin suka ci gaba da tafiya. Ba su suka isa Yola ba sai bayan sallar Isha'i. Ta samu abin hawa zuwa gidan Hajja, a galabaice ta isa gidan Hajja saboda yinin ranar bata ci komai ba. Ganin mutum kawai Hajja ta yana kuka, ta ce, "Nasrin, lafiya kuwa? Wane ne ya rasu? Tare da wa kike?" Tana magana tana duba bayanta ko tare suke da Amir ko kuma wani na gidan, amma bata ga kowa ba. Kamo hannunta ta yi suka zauna tana shafa bayanta har ta yi shiru. Ta ce, "Menene ya faru, Nasirin?" Cikin kuka ta kwashe komai ta faɗa wa Hajja. Murmushi ta yi ta ce, "Nasirin, ai wannan ba komai ba ne, kuma kaɗan kenan daga cikin saɓanin da ma'aurata ke samu. Musamman ma saurayi da budurwa, wanda idan ba an kai zuciya nesa ba sai ya kai ga rabuwar auren tun ba a je ko ina ba. Yanzu dai ki shiga ki watsa ruwa, ki canja kaya, ki ci abinci, kin ji?" Jiki a sanyaye ta haye saman Hajja. Already mai aikinta ta kammala girkin dare, ruwa ta watsa ta gabatar da sallah, sannan ta fito cikin doguwar rigar da Hajja ta ajiye mata. Tea mai kauri ta fara bata ta sha, sannan suka ci abinci, wanda da ƙyar Nasirin ta iya cin abin kirki. Riko hannunta ta yi suka dawo main falo, ta ce, "Nasirin, na yi matuƙar jinjina miki da kika yi haƙuri a gidan aurenki da daɗi babu daɗi har na watanni 6. Kin kyauta da baki sanar da iyayenki ko iyayensa ɗanyen hukuncin da Amir ɗin ya yanke ba. Shi aure dama duka dukansa haƙuri ne. Da zarar an ɗaura aure, wannan soyayyar da dogon buri zai ragu. Saboda lokacin ne za a zauna tare a muhalli ɗaya. Lokacin ne kowannen ku zai san halin ɗan uwansa na baɗini. Idan ya kasance ba ku da haƙuri duka, ko ɗaya ba shi da haƙuri, sai ki ga an rabu tun ba a yi nisa ba. A fara ƙirga muku aure. Allah ya kyauta. Yanzu gobe zan kira Amir ɗin mu yi magana ta fahimta, sai ki koma gidanki, kin ji?" Kuka ta fashe da shi tace, "Hajja, na haɗa ki da girman Allah, kada ki mayar da ni gidan Amir. Na tsane shi, ba na son zama da shi, mugu ne. Ki taimaka min dan Allah, shi yasa ma na zo nan saboda na san ke ce kaɗai kike ƙaunata kuma za ki share min hawaye na." Ta ce, "Shikenan, naji, ba zan faɗa masa ba, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Insha Allah zan kwatar miki 'yancinki." Tana ta kwantarwa da Nasirin hankali har bacci ya awon gaba da ita. A ɓangaren Amir kuwa, ganin har dare Nasirin bata neme shi ba, momin sama bata kira shi ba, ga gidan su Nasirin ma ba a kira shi ba. Sai hankalinsa ya fara tashi, lokacin ne ya fahimci lallai bai kyauta ba, yanzu menene hujjarsa na aikata mata haka, me yasa baya iya yin haƙuri da ita kamar yadda take haƙuri da shi kuma take tolerating nonsense ɗin shi? Me yasa baya son farin cikinta kamar yadda take son nasa? Duk ya rasa amsa, ya danganta hakan da sharrin shedan ne kawai. Tun da safe Hajji ta kira Daddy ta faɗa masa komai kuma ta roƙe shi alfarma ko da Amir ya zo neman Nasirin Kada su nuna sun san inda take har sai ya gane kuskurensa. Godiya ya yi mata sosai da alkawarin ba zai faɗa wa kowa ba sai Anta Ayusha, saboda hankalinta ya kwanta. Da Abban Kabir ya dawo, Hajja ta sanar da shi komai, ya ce a ƙyale Amir, yaro ne, idan ya yi hankali zai zo ya ɗauki matarsa. Waya ya buga camp ɗin Kano ya nemi alfarma a mayar da Nasirin nan Yola. Da rana Hajja ta haɗa ta da driver suka shiga kasuwa da sayo dukkan abin da take buƙata suka dawo gida. Hajja ta umarce ta da ta rufe wayar ta gaba ɗaya. Ga ƙaramar wayar ta nan da ta lalace ta ci gaba da amfani da ita saboda waya da Anta Ayusha da kuma Dadi. Da Dadi ya sanar da Anta Ayusha sosai ta tayar da hankalinta, wai Nasirin bata da gaskiya, ai aure na gaba da komai. A wani dalili za ta zaɓi wannan tabar aure? Dadi ne ya kwantar mata da hankali ya fahimtar da ita, ai ba sakin Nasirin Amir yayi ba, kuma insha Allahu za ta koma ɗakin ta, hora shi kawai ake son a yi, sannan ne fa hankalinta ya kwanta. Amir yana zaune a office ya kasa aikata komai sai dialing number da Sirin yake yi amma switch off ake maimaita masa. Fargaba da tsoro sun cika shi, yana addu'ar Allah ya sa bata shiga wani hali ba, Allah kuma ya sa gida ta tafi, amma idan har gida ta tafi, ai da an kira shi daga gidan, ko dai wurin Momi ta tafi, ya san halin Momi da ɗaukar zafi, maybe ta ce ba za ta sanar da shi ba sai ya zo. In dai haka ne kuwa dole ne ya tafi Abuja gobe. Nasirin kam hankalinta a kwance yake, ta mance da wani Amir ma, sai nan nan Hajja take yi da ita. Basu jima da gama waya da Anta Ayusha ba, take sanar da ita haihuwar Jawahir, ta sami baby boy. Ta so zuwa amma Anta Ayusha ta ce ta dakata tukunna har sai sun ga ta inda Amir zai bullo. Yadda Amir ya ga rana haka ya ga dare, tun da safe ya bi jirgi zuwa Abuja. Ko da ya isa, Momi ko bacci bata tashi ba, hayaniyarsa ce da sisters ɗinsa ta tayar da ita. Ko da ta fito ta gan shi zaune a saman kafet ya rabka tagumi hannu bibbiyu. Take tambayar sa lafiya kuwa, tun safe ya zo kuma babu notice, ina Nasirin ɗin? Ya ce, "Momi, kina nufin bata zo nan gidan ba?" Ta ce, "A'a, idan ta zo zan tambaye ka ne." Shiru yayi na wani lokaci. Ta ce, "Look Amir, idan wani abu ka yi wa yarinyar mutane ka sanar da ni, don na lura baka da mutunci wallahi. Na yi maka rana kana neman zubar min da mutunci a idon duniya." Hawaye ya fara yi, bai bata lokaci ba ya sanar da ita hukuncin da ya yanke akan Nasrin. Ta ce, "What? Kana nufin duk shawarar da na baka baka ɗauka ba? Amir, ko dai ka fara shaye-shaye ne ko kuma ka fara ɗaukar zigar abokanai ne? Yanzu idan ta shiga wani hali me zaka ce wa iyayenta, ko kuma idan familin babanka suka ji ai dariya za su yi mana. Ni kam na shiga uku ni Fati." Ya ce, "Momi, ki yi haƙuri don Allah, sharrin shaiɗan ne wallahi. Ba na shan komai kuma babu wanda yake ziga ni. Ni dai ki taimaka ki nemo min ita, wallahi zan mutu. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba." Ta ce, "Dan ubanka, ka san da haka amma ka kore ta? Babu inda zan tafi, ba da ni za a yi abun kunya ba wallahi. Kai za ka tafi har Mina gidan iyayenta ka ba su haƙuri, idan sun tausaya maka an baka ita ruwanka, idan kuma sun hana ka sai ka rungumi kaddara." Kuka yake yi sosai, Momi ta bashi wuri domin ya bata tausayi matuƙa, amma dole ne ya girba abin da ya shuka kuma ya gane kuskurensa. Nasirin kam hankalinta a kwance yake, aka gama dukkan wani process na posting ɗinta, ta ci gaba da zuwa service ɗinta, ba ta da wata damuwa. Sun yi waya da Jawahir take faɗa mata ita an saka wa baby sunan babanta. Nan take bata labarin abin arzikin da Abulkairi da matarsa suka kawo mata, duk da bata ɓoye wa Jawahir komai amma bata sanar da ita abin da ya faru ba. Cikin nasara ta ci gaba da zuwa service ɗinta. Amir kam babu irin magiyar da bai yi wa Momi ba, amma ta kore shi wai ya koma bakin aikinsa ko kuma ya tafi gidan su Nasirin da kansa, ita babu inda za ta je, duk da cewa yana bata tausayi, amma haka ta kanne ta zuba masa idanu. Ya kai kusan sati 2 a Abuja, daga nan ya kira best friend ɗin shi Ibrahim ya faɗa masa abin da yake faruwa. Ya ce, "Ai laifinka ne Amir, ina ji ina gani ka yanke zumuncin da ke tsakanin matarka da matata, ka hana Nasirin zuwa wurin matata. Idan matata ta zo gidanka ka ringa ɗaure fuska kenan kamar wanda ya ga mugun abu. Yanzu wa gari ya waya." Ya ce, "Aibi, na san na yi laifi, yanzu ba lokacin da za mu tsaya sa'in sa ba ne, alfarma nake nema, don Allah ka biyo jirgi mu haɗa Amina gobe." Ya ce, "Malam, ka san akwai ayyuka da yawa a ofis, baka nan ko? AK na Malaysia, idan na tafi wa za mu bar wa kamfani?" Ya ce, "Aibi, kana nufin kamfani ya fi damuwar da nake ciki a yanzu? Idan har Nasirin bata dawo gare ni ba, ina mai tabbatar maka da cewa kamfani ya gama watsewa." Ya ce, "Okay Amir, naji, zan shigo goben insha Allah, amma ka yi min alkawari tare za mu dawo a goben." Ya ce, "Idan an bani matata ba, idan kuma ba a bani ba na bar Kano kenan har abada." Ya ce, "Okay, na fahimta, sai na shigo din." Matar Ibrahim ce ke tambayar sa ko da wa yake waya, nan ya labarta mata abin da ke faruwa. Ta ce, "Lallai Amir ya zama butulu, Allah ya kyauta.
Amir da Ibrahim ne zaune a main palo na gidan su Nasrin. Dadi, Anta Ayusha da Anti Dija suna zaune a saman kujera. Babu abin da kake ji sai shashshekar kukan Amir saboda ya karɓi laifinsa kuma ya ba su assurance cewa zai gyara insha Allah. Dadi ya nuna masa ai Nasrin bata zo Mina ba. Su ma jin shirin yayi yawa, sun so kiransa a ji ko lafiya tunda wayar ta baya shiga. Babu irin haƙurin da Ibrahim bai ba wa su Dadi ba, amma suka nuna ba su san da wannan matsalar ba, kuma Nasrin bata zo gida ba. Haka ya haƙura ya tashi suka koma masaukinsu. Ibrahim na ta bashi haƙuri akan ya koma bakin aikinsa, idan har Nasrin rabansa ne za ta dawo gare shi. Idan kuma ba rabansa ba ce, ya yi haƙuri ya yadda da ƙaddara, ya ce shi ba zai koma ko ina ba, yana nan kullum zai ta zuwa gidan su Nasrin ɗin har su gaji su bashi matarsa. Ko da Ibrahim ya ga da gaske Amir ke yi, wayar Momi ya kira tare da faɗa mata halin da ake ciki. Ta ce a ƙyale shi, za ta zo Mina ita ma. Ibrahim ba zai iya tafiya ya bar Amir a cikin wannan hali ba. Haka ya yanke shawarar kwana tare da shi, idan Momi ta iso sai ya juya. Sun wayi gari da mummunan labari, Allah ya yi wa Dada rasuwa, mahaifiyar maman Nasrin. Tun da safe Dadi ya umarce su da su tafi gidan a karɓi gaisuwa da su. Nasrin ma tana samun labari ta saka kuka, wai ba za ta ƙara ko awa ɗaya a Yola ba, Mina za ta tafi. Babu shiri Hajja ta shirya suka kamo hanya. Momin Amir ko da ta iso Ahmad ke faɗa mata rasuwar, bata tsaya bi ta kan Amir ba, ta wuce gidan rasuwa. Ibrahim da ya ji shirin yayi yawa sai ya kira ta, nan take faɗa masa rasuwar. Shiryawa suka yi da Amir suka nufi gidan. Nasirin kam tunda suka iso take ƙuryar ɗakin Dada tana ta kuka saboda mutuwar Dada ta tuna mata da abubuwa da dama, ciki kuwa har da haɗuwarta da Aliyu. Ko da Samir suka iso, a waje suka tsaya wurin su Dadi saboda mutane sun yi yawa, babu hanyar shiga cikin gidan. Ganin an yi rasuwa kuma Nasirin na cikin wani hali, ya sa Momi bata tayar da maganar da ya kawo ta ba. Da daddare sa'an ta Ayusha za su koma gida, Nasirin ta nuna ba za ta bi su ba, a nan za ta kwana tare da Hajja. Dadi ya ce su ƙyale ta kawai. Momi ta shiga har wurin Hajja suka ƙara gaisawa. Ganin jama'a sun ragu sai na gida, ya saka ta kasa haƙuri sai da ta faɗa abin da ya kawo ta. Hajja ta bata haƙuri akan ta bari a yi addu'ar kwana 3, insha Allahu Nasirin za ta koma ɗakinta. Tun daga ranar da Samir ake amsar gaisuwa har aka yi addu'ar kwana 3. Su Nasirin kuma suna shirin komawa Yola da Hajja, Dadi ya kira meeting. Ranar Asabar da safe, Dadi, Anti Dija da Anti Ayusha, Adda Maryam da Adda Aisha, sai kuma Nasirin da Ahmad, kowa ya hallara a cikin falo. Bayan buɗe taro da addu'a, ya sanar da su dalilin kiran meeting ɗin akan abin da ya faru tsakanin Nasirin da Amir ne. Bayan dogon nazari da fahimtar halin da Amir ya shiga na nadama, ya yanke shawarar Nasirin za ta koma ɗakinta, wanda sai da ya tattauna da su Hajja da matansa kuma suka ba shi goyon bayan hakan. Adda Aisha da take babba ta ce, "Dadi, kun yanke shawara mai kyau, amma ya kamata a ƙara ja masa kunne sosai, ya san cewa aure ba abin wasa ba ne, kar ta koma wani abin ya sake faruwa." Anti Dija ta ce, "Aisha, ai wannan ba matsala ba ne, da kaina na zaunar da Amir a falon nan da antin nan naku tare da mominsa, har rantsuwa yayi da alƙawari wai hakan ba za ta sake faruwa ba." Nasirin dai bata ce komai ba saboda ba haka ta so ba gaskiya. Gwara a yi haƙuri da auren kawai. Ashe maganar ta fito fili. Anti Ayusha ta shafa kanta ta ce, "Nasirin, ki yi haƙuri da mijinki, ya gane kuskurensa yanzu. Ki yi biyayyar aure. Ki yi biyayya a gare shi, kin ji? Aure shine mutunci da darajar ki. Ba jin daɗin mu ba ne ki dawo gida ki zauna tare da mu idan ba tare da wani babban dalili ba. Kowa da kika gani haƙuri yake yi." Anti Dija ta ce, "Nasirin, ki yi haƙuri kin ji, na san ki da haƙuri. Rashin haƙuri yana zubarwa da ƴa mace daraja a wurin mijinta. Insha Allahu za ki ga fa'idar haƙurinki." Haka suka yi ta ƙara mata ƙarfin gwiwa har ta karɓa, har ta amsa da cewar ta amince za ta koma gidan Amir. Ranar Amir ya zo da Momi aka ƙara yi masa nasihohi masu ratsa jiki, da kuka ta rabu da iyayenta suka nufi Yola. Gidan Hajja suka kwana, daga nan suka wuce Kano. Tunda suka koma, wani sabon babin soyayya Amir ya buɗe musu da kulawa wanda bai taɓa nuna mata irinsa ba. Kullum baya zuwa ko ina daga wurin aiki sai masallaci. Idan yana fari ya ɗauke ta su zaga gari tare. Yanzu ne Nasirin ta san cewa ta yi aure domin Amir ya sake mata komai, ita ce abokiyar shawararsa, ta zama personal advisor ɗinsa, yanzu tana fita zuwa ko ina da kanta, ko me take so gwargwadon ƙarfinsa yana yi mata. Cikin ikon Allah ta samu ciki, murna wurin Amir ba a cewa komai, har da kyautar ƙaramar mota ta fita aiki. Momin Amir na matuƙar son Nasrin, musamman yadda ta ga ta gyara rayuwar Amir kuma tana kulawa da sisters ɗinsa. Idan wani sha'ani ya faru a family ɗinsu, Nasrin ce a kan gaba. A can gida kuma, Anti Dija da Anti Ayusha sun haɗa kai tamkar yaya da ƙanwa, komai nasu tare suke yin sa.
Duk da cewa Aunty Dija har yanzu tana ɗingisawa, amma tana ƙoƙari sosai. Dadi na alfahari matuƙa da matan nasa. Yanzu baya fita zuwa ko ina, yana hutawa ne. Ahmad ne ke kula da harkokin Dadi saboda ya kammala makaranta, amma bai samu aiki ba har yanzu. Anta Ayusha ma ta ajiye aikin gwamnati, yanzu ita da kanta take kulawa da makarantarta, wanda akalla yanzu tana da ɗalibai sama da 2,000 tun daga kan daycare, nursery, primary har da secondary school. Tana samun kusan miliyan 2 per term. A ciki ne take biyan malamanta, tana taimakon 'yan uwanta da namijinta. Kamar yadda Dadi yake yi kowane ƙarshen wata, duk mai matsala ya faɗi iya bajet ɗinsa. Bayan shekaru 3, Allah ya azurta Nasirin da samun baby girl mai sunan mamanta. Allah ya ƙara buɗa wa Amir hanyoyi na arziki. Ya buɗe branch a Kaduna, Abuja, Yola da kuma Mina. Tabbas samun mace ta gari shine babban abin alfahari a wurin dukkan wani ɗa namiji. Nasrin ta zama big madam, ba ta da wani buri yanzu da ya wuce kyautatawa gwarzon mijinta a kowane lokaci. Amir ya canja musu wani babban gida wanda kusan kullum cike yake da mutane masu neman taimako. Kuma Nasrin na ƙoƙarin ganin ta tallafa musu. Lokacin auren Ahmad, Nasrin da Amir ne suka yi ruwa suka yi tsaki wurin ganin komai ya tafi yadda ya kamata. Aka sha shagali, amarya ta tare a gidanta. A ranar Amir ya ɗauki matarsa suka juyo gida domin shi ma ya yi missing ɗinsa sosai fiye da tunanin mai tunani. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Nasrin wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan labari Allah ya haɗa mu da su, akasin haka kuma Allah ya gafarta mana. Muna dakon saƙonninku dangane da abin da kuka fahimta ko kuma abin da ya burge ku ko darasin da kuka ɗauka a cikin wannan littafi. A madadin Mujtaba Abdulrahman da kuma Abdulbasid Abdulmumin, Zainab Mai Agogo ke cewa mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade